Huɗubar yau akan me take magana akai?
To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Yan uwa na gida masu sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato khutbar yau a taƙaice abin da ta yi magana, ladan mutumin da ya taimaki waninsa.
Na'am.
Eh, abin da ya sa kuma na yi wannan khutba shine abin da yake wanzuwa kan maganan wata baiwar Allah, Rahma Sadau, wacce aka ce ta nuna tsiraicinta, mutane suna ta la'ana.
Eh. Na'am. Mm.
To mahaifina wani lokaci ya zaunar da ni ya ce idan kana da akuya sai maƙota na kusa ko na nesa suka ɗauke.
Na'am. Mhm.
To kana cikin yawo, Allah subhanahu wa ta'ala bisa hikimarsa sai ka ga akuyarka.
Eh.
To za ka anshe ta ne ko kaɗa ta za ka yi ta gudu?
A za ka anshi abuka.
To haka na gaya masa.
Eh.
Sai ya ce to har kullum gyara shi ake gabatarwa akan ɓanna.
Eh. Na'am.
To baiwar Allah nan da ta yi wannan abu ta fito ta ce duniya su yi haƙuri.
Mm.
To sai mutane suna ga kamar gafara a hannunsu take.
Wayyo Allah na, wayyo.
Shi ne nake kafa misalai na ce akwai karuwa a lokacin Banu Isra'ila.
Eh. Mm.
Karuwanci take wace yau inda za ka tambayi wani daga cikinmu ka ce don Allah ina ne za ka tsuguna da ita, kai tsaye zai ce maka ‘yar wuta ce.
Mm. Mm.
Amma saboda wani aiki da idan aka ce ka yi wannan aikin za ka ɗauke shi bai da muhimmanci.
Mm.
Ta ga kare yana tsananin jin ƙishi, yana lallago haka, yana lasan ƙasa.
Mm. Mm.
Ta ɗauki lokacinta ta sauka rijiya ta dinga ba shi ruwa da takalminta.
Mm. Mm. Mm.
Saboda wannan aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya mata gafara ta shiga aljanna. To in Rahama misali ta nuna tsaraici, kaga ba ni sa mama ba, ba Malam Abubakar sa mama ba, ba mamaki ta fi ni kusanci da Allah.
Mm. Mm. La haula wala quwwata illa billah.
To amma wani abu ne wanda yake ba ta daidai ba, saboda nuna tsaraici ba daidai ba ne.
Mhm.
To amma kuma a tala ana ba bai kamata ba.
Mm. Mm.
Sai na ja hankalin mutane, akwai wani sahabi wanda ya sha giya an tsaida masa da haddi, ya ƙara an mai ya ƙara.
Mm. Mm.
Kai da aka kawo shi na huɗu, sahabbai suka ce kai kai dai Allah ya tsine ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, la tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimaki shaitani a kansa.
La haula. Mm. Na'am.
Wannan mutum da kuke gani duk da halinsa, tun daga saman kansa har ƙarƙashin ƙafansa ƙaunar Allah ne.
Mm. Na'am. Suna ganin shi a haka.
Suna ganin shi a haka.
Eh.
Ya ce sai dai wata jarrabawa ce ta same shi, in ta zo ba zai iya kauce mata ba.
Mm.
Amma tun daga makwarkwaɗan gashinsa har ƙarƙashin ƙafansa ƙaunar Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Mm.
To ita ka san me take yi?
Mm. Mm.
To kaga ashe ba daidai. Sannan kuma idan Allah ya jarrabi ɗan ƴar wani da wannan fashiya zai.
Wallahi gaskiya.
To har kullum aka ga ɓanna akan yi taimako ne a gyara ta.
Mm. A gyara ta.
Don haka sai mu ce Allah ya shirye ta. Fim dai ba abu ba ne mai kyau. Saboda duk ɗan fim wato zaka ga mutuncin shi rage ne a wurin mutane.
Mm.
Don haka sai muka mata addu'a Allah ya sa kar ta mutu tana fim, kuma Allah ya shirye ta sahihiyar shiriya ta dawo cikin al'umma.
Gaskiya. Mm. Na'am.
Wannan shine abin da huɗuba ta ƙunsa.
Gaskiya wannan saƙo ne gaskiya na musamman, na tabbatar da al'umma da dama za su ƙara fahimta, su waye, su fahimci wa harkar la'ana ba harka ce wadda take ta mutanen kirki ba.
Mm.
Abin da ake so in ka ga mutum akan ɓanna ka yi mishi addu'a Allah ya shirya da shi. Wannan addu'ar sai ta koma maka kai ma sai Allah ya shirya da taka zuri'a ɗin. Amma in ka la'anci zuri'ar wani, to kaga kai ma yanzu in mala'ika ya juyo ya ce to kai ma Allah ya tsine ma taka zuri'a, ina makoman taka zuri'a.
Mm.